Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a. Da farko dai na zaɓi in fito social media in yi wannan magana. Ina magana ne a matsayina na 'yar jam'iyyar APC, wacce ta ba APC gudunmawa, wacce take son APC, take ƙaunar APC, nake son ci gaban APC. Duk wani abu, wallahi ko kare ne idan na jam'iyyar APC ne, ina ƙaunar shi kuma zan iya ba shi gudunmawa. Yawwa, saboda na ga wata na yi posting ɗin His Excellency Abba Kabir Yusuf. Wallahi wallahi, tun da Abba ya zama gwamna a Kano ban taɓa ɗora shi a TikTok ba, ban taɓa ɗora shi a status ina ma wanda yake personal, sai wanda nake da lambarsa zai gani. Ban taɓa ɗora hotonsa ba. To komai dalili yake yi. Abba ya dawo APC, Abba ya dawo gidanmu, muna tare da shi 100%. Wallahi ina tare da shi 100% tun da yana jam'iyyar APC. Ni yar APC aƙida ce, mutane su gane. Da mu aka kafa ta, da mu ake wahala ta. Ba wani ɗan APC da ya kwana ya tashi da zai ce bai san Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a ba wallahi. Saboda an san irin gudunmawar da muke bawa APC. Ko shi mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya san irin gwagwarmayar da muka yi lokacin zaɓensa wallahi, lokacin da ba ma jam'iyya ɗaya. Amma ina so mutane su sani, yau mu ne za mu tafi mu je mu tsare gaban akwati, a ja a ja a ja da mu, kuma da izinin Allah da ƙarfin Allah Abba sai ya dawo. Kuma mutane karfa ku manta ku ce har yanzu da gobe da jibi ina adawa da sarkin cikin gidan sarkin Kano, ban daina ba, ban janye ba wallahi. Ina adawa da shi. Ko da gwamna ya dawo APC ina adawa da shi. Yanda gwamna ya shigo jam'iyyar APC, alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai sarkinmu mai daraja adali, sarki mai sanin darajar ɗan adam, sarki mai kama kai, kammalallen sarki, sarki ɗan gado ba ɗan taka haye ba. Na rantse da Allah da Annabi sai ya koma gidan daba, alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah da kuke gani baya sabon aiki. Allah baya taɓa yin sabon aiki. Ni ina siyasa, wallahi duk wanda yake gani na a social media, duk adawar da zan yi, ban taɓa kiran jagora Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na ci mutuncinsa ko na faɗi wata mummunar kalma a kansa ba. Ba haka nake yin siyasa ta ba. Ni yar aƙidar jam'iyya ce, ba yar fitowa in ci mutunci ba ce ba. Amma ina so ku gane, ina so ku gane, idan shege ya ɓata, shege ake turawa ije i nemo shi. A siyasar nan da kuke gani, ba wanda muke jin tsoro wallahi, don sa kanmu muka yi. Ba wai ɗauko mu aka yi aka ce bari a zo a yi mana training a koya mana siyasa yanda idan mun zama ina ganin mu aka yi da siyasar mu wallahi. Kuma alhamdulillah bi ni'matillah mun iya ta wallahi, tunda mun san yadda ake cin zaɓe. Ko su shugabannin sun sani, ko su 'yan Kwankwasiyar sun san matsalolin da muka rinka ba su. Tunda me ba a yi mana ba? Ni wani irin cin mutunci ne 'yan Kwankwasiya ba su yi min ba? Na taɓa kafa kyamara na ce zan zagi Madugu? Ban taɓa kafa kyamara ba. Suna cin darajarsa ne da bana kafa kyamara in zage shi. So adawa ce ta siyasa ake yi. Abba Kabir Yusuf ya gani adalcin da aka yi mishi a lokacin kotu, kuma ya yadda da an yi mishi adalci, shi yasa zai saka alkhairi da alkhairi. Amma wai mutanen da suke zuwa social media suna magana suna cewa wai Abba ya yi butulci, ita ba siyasar nan da baku sani ba duka lissafi ce. Mai tsakani da Allah da Annabi, duk mu gaya wa kanmu gaskiya. Jam'iyyar APC ɗin nan da Abba ya dawo, kafin ya dawo jam'iyyar APC, ai ba Abba aka yi wa magana tayin jam'iyyar APC ya dawo, ai jagora aka yi wa, tunda shine jagoran kowa a Kwankwasiya ta ƙasa ga baki ɗaya. To akwai ra'ayi da yake bambanta. Abba yana yanzu misali, Abba waye je rantse da Kur'ani? Abinda nake so in tambayi mutane, dan Allah dan Annabi, waye i rantse da Kur'ani ya ce zai yi wa mutane adalci? Wallahi wallahi Abba Allah yana son sa da rahama. Wallahi wallahi Abba Allah yana son sa da rahama. Wallahi wallahi Abba Allah yana son sa da rahama. So uku na faɗi wannan magana ko?
Akwai mutanen da rusau ɗin da aka rinka yi a kan shi, ba irin ibtila'i da jafa'i da masifu, bala'i kala-kala, ba abin da ba su tarkato sun zo sun ɗaɗɗora akan Abba ba, akan abubuwan da aka yi. Akwai abubuwan da aka yi a gwamnatin da ai kowa ma ya san abin da aka yi ba a dace ba. Akwai abin da wani abin ba Abba ne yake yin shi ba wallahi. Amma bai taɓa fitowa social media ko a gwamnatance ya faɗa ya ce ai kaza da kaza ba, bai taɓa yi ba. Kuma mutane, ina son ku gane wani abu, ku rinƙa wa ɗan adam uzuri a rayuwar duniya. Ballantana mutumin da ba shi da magana. Ni Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a da bakina nake magana, kuma na san maganan nan tawa za ta iya zuwa har gaban His Excellency Abba Kabir Yusuf. Abba ya san ni, na san shi. Abba ya san ni, na san shi. Na yi mishi sanin da tunani ma baya tunani. Menene sanin da tunani baya tunani? Duk mutumin da ya maka wani abu a rayuwar duniya, ya maka wani alkhairi a rayuwar duniya, ya taimake ka a rayuwar duniya, don ra'ayin siyasa ya bambanta da shi, billahi lazi ba za a ce za a sa shi a gaba a zage shi ba. Ai rashin iya siyasa ne yake sa wai dan mutum ya fita daga tsarin wani, sai wai a zauna wasu 'yan kuci bamu, 'yan neman tuwo, su zauna su ta cin mutunci, suna cin zarafin shugabanni. Ya za a ƙasar mu ta zauna lafiya? Allah da kansa ya faɗa ya ce kar ka ci zarafin mai kuɗi, malami, mai mulki. Mu rinka gane irin wa'annan abubuwa. In za a yi adawar siyasa ba ƙarya ba ne ba, adawa ana yi, amma a rinka sanin irin adawar da ake yi. To mu a APC muke, kuma 'yan jam'iyyar APC ne mu, kuma za mu ba wa Abba Kabir Yusuf gudunmawa. Wallahi zan ba wa Abba gudunmawa da kuɗina da lafiyata da mutanen da nake da su grassroots a jihar Kano. Duk uban da ya kwane tashi a Kano ya san me muke yi a siyasance. Wallahi mu ba 'yan packaging ba ne, ba mu taɓa yin siyasar packaging ba. Ko shi mai girma gwamna ya sani, ya san wace ce ni, dan ya san gudunmawar da na bawa Kwankwasiya. Wallahi ina ɗaya cikin mutanen da na tallata Kwankwasiya a duniya. Wallahi in akwai wanda zai ja da ni i musu da ni, ya fito ya faɗa. Ko jagora ya san na bauta wa Kwankwasiya, na yi tallan Kwankwasiya, na kai Kwankwasiya yadda tunani bai kai ba. Akwai ƙasan ma da ba a san Kwankwasa ba, amma dalilin waƙoƙi da na rinƙa wa Kwankwasa da bidiyo, shi Abba Kabir Yusuf lokacin yana kwamishina na Works and Housing, shi ne da kansa yake ƙara min ƙarfin gwiwa. Duk wani aikin gwamnatin jihar Kano da ake, shi yake sawa. Duk wani darakta da alhakin wannan abin yake da shi, ba wanda Abba bai haɗa ni da shi ba. Amma da bambancin ra'ayi ya bi na bi Abba. Ai Abba ya taimake ni a rayuwa. Ra'ayinsa yana ra'ayin Kwankwasiya, ni ina ra'ayin APC. Kuma Kwankwasiyan nan mun yi ta. Jagora zai ga bidiyo na, wanda yake tare da shi zai ji bidiyo na. Lokacin da aka ɗauko rigimar Kwankwasiya da Gandujiya, ba zan taɓa mantawa ba, farkon rigimar da aka fara yi, da kansa jagora ya kalle ni ya ce, "Allah ya miki nasibi a cikin tafiyan nan, kar ki sake ki shiga rigimar siyasa." To har yanzu wannan abin yana a kaina. Kuma wallahi ba zan taɓa kafe hotonsa in zage shi ba, yanda ba zan kafa hoton Dr. Abdullahi Umar Ganduje in zage shi ba, ba zan kafa hoton Kwankwaso in zaga ba. Amma ku yan ku ci ku bamun da kuke sama da ƙasa, na rantse da Allah duk uban da ya taɓa ni sai na kira sunan uban shi da uban baban kakan babansa na zaga. Ba ruwana da wani in kalli fesin ɗin wai kai ka zage ni saboda Kwankwaso, ubanka zan zaga tun da kai ne ka zage ni, ai ba Kwankwaso ne ya zage ni ba. Kuma na faɗa ina yin Abba Kabir Yusuf, kuma zan ba wa Abba gudunmawa, kuma Abba ya san gudunmawar da zan bashi dan ya san wace da shi da. Kuma duk uban da ya ƙara bi na ta DM ya min wata magana, wai har kana kira na, zan kuma kirawo sunanka zan faɗe shi a social media nan. Wallahi zan ba Abba, kuma na ba Abba, kuma ina tare da Abba, kuma zan ba wa Abba gudunmawa da ni da duk wani wanda yake tare da ni. Kuma saƙona Allah, ina son duk wani masoyina da yake bi na a social media nan a yi min a yi ta sharing ɗin wannan post ɗin nawa sai ya je yanda nake so ije. In shege ya ɓata, shegewa ake turawa i nemo shi. Kar ta san kar, yauwa. Kar ta san kar, baganin biri karen Larabawa wallahi. Tir muku ta mami, tir tir tir, ‘yan asara, ‘ya'yan tsiya.
Wa'anda ku aikin ku kenan, kunji kunji da gutsuri tsoma da tashi tashi, dukkan ku a haka. Za kai ma wannan ɗan iskan mutumin, tsohon banza, tsohon wofi, billahi lazi zan juyo kanka, zan.